Ga jerin 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda biyar da an riga an sallama musu a wannan shekara, ana ganin yana da wuya ba ɗaya daga cikinsu ba ne zai ɗauki kyautar Ballon d'Or na wannan shekarar 2026, inda a lamba na biyar muna da wannan ɗan wasan, wato Rodri. Rodri ana ganin yana da daman samun wannan kyautar ta Ballon d'Or daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda kuma a lamba na huɗu muna da wannan ɗan wasan Harry Kane. Harry Kane shi ma fa ana ganin yana da dama, ya cancanta a bashi wannan kyautar ta Ballon d'Or daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich saboda rawan ganin da ya taka sosai sosai a wannan shekara. Inda kuma a lamba na uku muna da wannan ɗan wasan Lionel Messi. Lionel Messi ana ganin fa zai yi wuya ba shi za a ba wannan kyautan ba, dan ya cancanta ta kowane ɓangare daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. A lamba na biyu muna da wannan ɗan wasan, wato Kylian Mbappe. Kylian Mbappe shi ma fa ana ganin yana da damar samun wannan kyautar ta Ballon d'Or, ana ganin ya cancanta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, wanda fa idon kowa ke kai, ake ganin zai yi wuya ba shi zai samu wannan kyautan ba, irin da wuya a ce ba shi ya samu wannan kyautar ta Ballon d'Or ba na wannan shekarar, shine wannan lu'ulu'un ɗan ƙwallon, wato Lamine Yamal. Ana ganin zai yi wuya Lamine Yamal bai samu wannan kyautar ta Ballon d'Or ba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A matsayinka na mai kallon ƙwallon ƙafa, kuma a matsayinka da kake da irin ƙungiyar da kake supporting, wa kake gani ya cancanta daga cikin wa'annan biyar ko kuma wajensu da zai yi wuya a ce ba shi ya ɗauki wannan kyautar ba a wannan shekarar? A matsayinka fa na ɗan ƙwallo, babu son zuciya, kawai gaskiya za ka gaya mana.